الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau Asabar 29 kenan ko ga watan Al-Muharram shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan biyu shekara ta 2007 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 106. Darasin da ya gabata mun tike ne ƙarshen babu istihbabi talabir rifqa wa ta'mirihim ala anfusihim wahidan yuti'una. Yau za mu tashi babu adabi sairi wan nuzuli wal mabiti wan nawmi fi safari wa istihbabi sura والرفق بالدواب ومراعاة مصلحتها وأمر من قصر في حقها بالقيام بحقها وجواز الإرداف على الدابة إذا كانت تطيق ذلك. Abinda na ce da zan faɗa nan sai daga duk malam ya kawo su a babuka daban-daban a nan gaba. Wato na ɗauka cewa zai a nan gurin ya takaita na me ya kamata, amma duk abin da ya shafi tafiya ya yi babuka a kansu da addu'ar da komai da komai duk za mu je kansu. Kuma haƙuri yau ina mura murya ta ba yadda nake son ta ba. Babu adabi sairi wan nuzuli, babin da yake magana dangane da ladubban tafiya, wan nuzuli da kuma sauka, wal mabiti da kwana, wan naumi da yin barci fi safari a lokacin halin tafiya. Wato lafazin asairu da ya amfani da shi shine tafiya dai ta takawar kafa. An gane ku? Amma lafazin asafar balaguro kenan, daga gari zuwa gari. Amma asairu tafiya da kake da kafarka, ma'ana a cikin halin tafiyarka, a cikin halin balaguranka, yaushe ya kamata ka yi tafiya, yaushe ya kamata ka sauka. Kun gane ai? Asayir lokacin da kake cikin tafiya din. Annuzul wani lokaci ya kamata ka yada zango idan tafiyar taka mai tsawo ce tana buƙatar yada zango dan ka huta. Wal mabit kwana idan ta kama, a ina ya kamata ka kwana, me ladabin kwana din a cikin halin tafiya, tafiyar ta kai sai ka kwana a hanya. Wan naumi da yin barci, wani lokaci ne ya dace ka yi barci fi safari a cikin halin balaguro. Ababe guda nawa kenan? Na farko dai as-sayr, tsakiyar rana ya kamata ka yi amfani da ita wajen tafiya, ko kuma a'a bayan la'asar, tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Sannan annuzul sauka, a wani lokaci ne ya kamata in kana cikin tafiya in lokacin yayi ka dan yada zango ka huta. Ba ababe guda biyu kenan ba. Almabit sai kwana, wannan sai yin barci. Kaga da sakwatanci muke da kwana da yin barci da abu ɗaya ne. To amma tunda ba sakwatanci muke ba, Malam Mansur baya nan ko. Saboda kaga daban-daban kenan. Wastihbabi sura da mustahabbancin tashi da asusubahi ko kuma a kashi 1/3 na dare na ƙarshe. Warrifqi bid dawabi da mustahabbancin tausasa wa dabba lokacin da kake tafiya akan dabba, sawa'un a cikin halin tafiya ko a halin zaman gida. Wa mura'ati maslahatiha da kiwatar maslahar ta ita dabba, me zai amfane ta, ya kamata kai mamallakinta ka lura da ita, menene abin da zai mata daɗi, menene abin da zai wahalshe ta, wahalar da ta wuce ta al'ada, dan ka tausaya mata game da haka. Wa amri man qassara fi haqqiha, da kuma umartar duk wanda yayi sakaci game da haƙƙin ita dabba, bil qiyam bi haqqiha, cewa lalle ya tsaya wajen tabbatar da haƙƙin ta din. Wa jawazil irdafi ala dabba.
Da halaccin ɗora wani a baya kana haya a dabba, bayan kai kana kai wani ce ka rage masa hanya, to kuma ka goya shi a baya yana kan kuturi, shine al-irdaf. Idza kanat tutiqu zalik, in dabbar duk za ta iya yin waɗannan ababai. In ko dabbar ba za ta iya ɗauka ba, to kaga babu maganar mustahabbancin ka goya wani. Wato ababen dai da malam ya kidaya suna da yawa, to amma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya cikin hadisi, za mu ga ta inda hadisan manzon Allah suke nuna su. Hadisi na 969, ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, idza safartum fil khisbi fa a'tu al ibla haqqaha min al ardi, wa idza safartum fil jadabi fa asri'u alaiha as-sayra wa badiru biha niqyaha, wa idza arrastum fajtanibu at-tariqa fa innaha turuqu ad-dawabi wa ma'wa al-hawami bil-layli. Rawahu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na cewa idza safartum fil khisbi, idan tafiya ta kama kuna tafiya a cikin dausayi wurin da yake akwai ciyayi, fa a'tul ibla haqqaha min al-ardi, to ku baiwa raƙuman da kuke kai haƙƙinsu na ƙasar da kuka bi ta cikin ta. Kana haye akan raƙumi ko akan wata dabba, sai ya zanto wajen akwai ciyayi, akwai dausayi, to sai ka tsaya. Idan raƙumi ya tsaya zai ci ciyawa, kar ka zaburar da shi, ƙyale shi har ya koshi. Ka ɗan kaɗa shi a gaba yana ci, ana yin gaba yana ci, ana yin gaba yana ci, ka ba shi haƙƙinsa. Kun gane wannan ai. Wa idza safartum fil jadabi, amma idan kun yi tafiya wajen da yake akwai fari, a bushe ƙayau, babu ciyayi, fa asri'u alaiha sayra, to ku yi gaggawar tafiya dan ku cinye tazarar wannan ta wurin da babu dausayi. Wa badiru biha niqiyaha, ku yi gaggawar tsarewa ita dabbar bargonta kada rama ta kama ta. Abin nufi, lokacin da kuke tafiya cikin dausayi, za ku bi a hankali, dabbobin kuna tafiya suna yin kiwo. Kila dausayin nan zai kai kilomita 10, kilomita 15, wani abu makamancin haka. Tafiyar da inda a yini ɗaya za ku iya cinye ta, to kwa iya kwana a hanya babu laifi, don kuna tafiya dabbobin suna kiwo, suna cin abinci, suna ƙara samun ƙwarin jiki. To amma idan kun je inda yake akwai sahara, irin tafiyar da inda a cikin ciyayi ne za ku yi kwana ɗaya da rabi ko kwana 2, yanzu sai ku yi ƙoƙari ku cinye wannan tafiyar a yini ɗaya. Ina fata mun fahimta. Saboda mai daɗewar ku a wurin da yake ba dausayi zai bayu zuwa ga dabbar ta yunwata, yunwarta na iya bayuwa zuwa ga ramarta, dan rashin ɓargo a jikin dabba wannan mai ke haifarwa? Rama take haifar da haka. To kuma abin da ke haifar da rama shine rashin abinci. Rashin abinci kuma dan saboda wajen a bushe yake. Ina ba da mun fahimta. Wa idza arrastum fajtanibu at-tariq, idan barci ya kama ku za ku kwanta ku yi barci a halin tafiya, fajtanibu at-tariq, to ku nisanci bakin hanya. Fa innaha turuqud dawabi, domin hanya da kuke bi ko a matsayin ku na mutane ita ce hanyar dabbobi kuma da daddare. Dabbobi da suke yawo, ko karnuka ko wata halitta ko namun daji da suke yawo, su ma suna neman titi da ake bi, sai in sun rasa suke bin wani wuri na daban. Da haka lokacin da za ku yada zango ku kwana, kar ku yi shimfiɗa a kan hanya, sai ku ratse wa hanya ku samu wani waje, saboda nan ita ce titin dabbobi da daddare. Sannan wa ma'awal hawami bil laili, ita ce hanyar bi na jatiki. Lafazin alhawam ya shafi dukkan dabba da take jan ciki ko halitta mai jan ciki, kamar mai kamar macizai, su ma titi suke bi sai in sun rasa sannan suke bin wani wuri ba titi ba. To ga kwanciyar ka akan hanya na bayuwa zuwa ga su cutar da kai, ko dai dabba mai kofato ta taka ka, ko kuma wanda take dama dabba ce mai farautar dan adam ta farauce ka, in maciji ne kila kuma ya hantar da kai. To shi yasa sai manzo Allah ya ba da shawara, in za ku yada zango sai ku kauce wa hanya. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Kun ga nan gurin mun lura da me abin da ya ce ar-rifq bid dawabi, wato kula da dabba, jin tausayin dabbobin, wa mura'ati maslahatiha, da kula da me maslaharta, abin da zai amfane ta. Shi yasa manzo Allah ce idan ana cikin dausayi kar a yi hanzari, a tsaya dan ta ci abin da za ta ci.
Idan an je wurin da yake busasshe kuma a yi maza a wuce wajen dan a je inda dutse yake, domin duk wannan an hango amfanin ita dabbar ne, maslaha ta da buƙatar ta. Sannan kuma mun fahimci auren an-nuzul, lokacin da zaka yada zango akan titi ya kamata mutum ya yada zango? A'a, mutum ya ratsi ya samu ko wata bishiya ko wata kamfar dutse inda ba kowa, a yi shimfiɗa sai a yada zango a wajen, amma kar a tsaya akan titi ko gefen titi. Sannan kuma mun fahimci idan kwana ya kama za a iya kwana, tunda ya ce wal mabit. Sannan tunda kuma za a kwana a wajen za a iya barci, shine annawm, ko da nassin hadisi bai nasanta shi ba, tunda hadisi ya nuna za a iya kwanciya, to kuma za a iya mai kenan barci kenan. Wato dai galibin masail din da ya faɗa a nan gurin mun same su a cikin wannan hadisi na farko cikin waɗannan hadisi, a cikin jerin hadisan da za su biyo baya, wanda Imam Muslim ya rawaito shi. Ma'ana atul ibla haddaha min al-ardi, abin da manzo Allah ce yake nufi da ya ce ku baiwa raƙuma rabansu na daga ƙasa, ai urfuqu biha fi sayri, ku rinka tafiya da su a hankali in kuna cikin dausayi, litar'a fi hali sayriha, dan ya kasance tana tafiya tana kiyo, dabbobin suna tafiya suna kiyo, su dan ci ciyawa, su dan ci ciyawa kuma su ƙara gaba. To lokacin da suka tsaya za su cin karkace za ka zaburar da su, a ƙyale in suka ci kuma za su ƙara gaba da kansu. Wa qawluhu niqiyaha, da manzo Allah ce wa badiru biha niqiyaha, wa bi kasri nun wa iskan al-qaf, zaka wa nun kasra qaf kuma kai mata dauri, wa bil ya al-musanna min taht, da ya mai tugo biyu a ƙasa, wa huwa al-mukh, shine al-mukh, wato farko kenan a cikin dabba. Ma'anar wannan zance dai shine asri'u biha, ku yi gaggawar tafiya da su idan kuna cikin wuri da ba mai dausayi ba, hatta tasilul maqsida, har ku isa manufar da kuka fuskanta a cikin tafiyar ku, qabla an yazhaba mukhuha, tun kafin bargonta ya zagwanye, min danki tsairi, saboda wahalar tafiyar a inda babu wato ainihin abinci kenan. Wata arisu, abin da ake kira da ta'arisu da manzo Allah ce za a rastu, ana nufin an-nuzulu fil layli, sauka cikin dare, ya da zango da dare, shine at-ta'ris a cikin harshen Larabci, ko ka ce ɗaya daga cikin ma'anonin sa kenan. Ina ba ta fahimta. To wannan na nuna cewa idan mutum na tafiya da dabba ga irin ababen da ya kamata yake. To a halin yanzu tafiye-tafiyen mu, mu mazauna maraya, mu mazauna birni, ba da dabbobi ba ne. Har yanzu wannan hadisi na nan yana aiki akan matafiya akan dabbobi, tunda akwai sasanni da dama na duniya da suna tafiya yanzu akan me? Dabbobi. Haka akwai ƙauyukan mu da dama inda ko cin kasuwa ake zuwa, ana zuwa ne ko akan jaki, ko akan raƙumi, ko akan doki, ko akan alfadari. Har yanzu wannan hadisi na nan yana aiki akan su, suna da buƙata a karantar da su shi dan su zanto masu tausaya wa dabba ba masu tsananta mata ba. To amma abin tambaya, mu mazauna birni ko mazauna maraya, wanda wanda daga cikin bai taɓa hawan doki ko jaki ko alfadari ba, ababen da muke tafiya da su mashina ne ko motoci. To yaya hukuncin su kuma tafiya da su? Kaga waccan dabba ce mai rai, ga jini da tsoka tattare da ita, tana numfashi da kake numfashi, da haka take buƙatar wannan tausayawar ta musamman. To wanda yake hawa mota ba tun da ƙarfe ne ba numfashi take ba. Shi yasa waɗansu malamai a irin wannan zamani sai suka kalli abin da dai ake buƙata lafiyar dabbar ka, kai kanka cin moriyar na komawa zuwa gare ka. To tunda kana buƙatar ka ci moriyar abin, har yanzu ko da abin hawan ka ƙarfe ne, sai ka kula da abin da yake shi kuma lafiyar sa kenan. Idan taya ta suɗe, kana yawan tafiye tafiye, sai ka bi sai ka canza tayoyi, domin hakan na iya bayuwa zuwa ga wata rana kana tafiya ta yi bindiga, ka yi haɗari, a yi hasarar rai ko a yi hasarar dukiya ko duka biyu. Na iya bayuwa zuwa ga kaɗe wani bayan ta ƙwace maka taya ta fashe. Ina fata an fahimta. Kaga wannan maslahar ka ce dole ka kula da ita dan ka tsare ranka, ka tsare dukiyarka. Tun da yana daga cikin manufofin musulunci kare rayuka da kuma kare mai dukiyoyi. To kaga wasilar ka ta kare rai da kare dukiya shine lafiyar abin hawanka. Tayoyi lafiya kalau, ko da tayoyi lafiya kalau, ya kasance akan kari ana yin wheel balancing da alignment dan a tabbatar mota ba ta irin tafiyar kaguwa ɗin nan. Dan idan mota tana tafiya a karkace, Inda tayar baya take takawa ba ita ta gaba take takawa ba, kuma ya kasance kana gudun da ka kai 120 ba za ta iya sarrafuwa ba, ballantana ta kai 140, ballantana 160. Dan ƙaramin rami da zaka taka ko dutse sai sa kai luzun ɗin control gaba ɗaya, ya kasance ka kasa sarrafa mota, kila hakan ya bayi zuwa ga mutuwarka ko kaɗai wani adadi ma na mutane. Ina fata mu fahimta. Ma'ana dai kula da lafiyar abin hawanka na ɗaya daga cikin abin da zai bayi zuwa ga tsare rayuwa da kuma dukiyoyin jama'a, ko naka ko na sauran jama'a da za ka haɗu zuwa kan titi. Ya so da dama kai kana tafiya motar ka lafiya kalau, kuma kana tafiya gudun da bai wuce misali ba, kuma kana lura da ƙa'idojin tuƙi, amma wani wanda za ka tarar a hanya ko ku haɗu da shi za ku yi kiliya, shi bai cika ƙa'idojin ba, haɗarinsa ya jawo haɗarinka, a yi hasarar rayuwa da dukiya a cikin motar ka da tashi kuma shi ne sababin. Ina fata mu fahimta. Kaga kenan mutum zai kula da wannan abin ta fuskar wannan janibin, ba ta fuskar tausayi ba, tun da shi ƙarfe ba za a ce a ji tausayinsa ba, amma dai abin da za a lura maslahar ka kai ka aje lafiya. Lodi wanda ya wuce kima shi ma na iya bayuwa zuwa ga mai mutum ya kasa sarrafa mota. Motar da za ta ci mutum huɗu an sa mata mutum bakwai ko mutum takwas, to kaga sarrafa ta zai wahala a wurin direba. Tana buƙatar ruwan birki da ake sawa, sai mutum bai san ruwan birki ba sai ya kada omo ya sa. A madadin irin hydraulic ɗin da za sa sai ya kada omo ya sa. Idan aka yi hadari kuma zai ce Allah ne ya kawo, bayan bai riko da sababi da ya kamata ya riko da sababin ba. To da sauran ababai dai da ya kamata a ce mutum ya kiyaye. Yasa ƙasashen da ake lura da haƙƙin mutane yadda ya kamata, idan aka yi haɗari ko taya ta fashe ko aka yi haɗari, akan zo a yi aune-aune, don a cikin haɗarin akwai hasarar rayuwa, akwai hasarar dukiya. A gani shin motar nan da direban tafiyar da yake da kuma lafiyar motar ya cika sharuɗa na a isa lafiya? To ba sakacinsa ba ne ba, tsautsayi ne ya faɗo kenan. Saboda haka ina ko wata hukuma da za ta biyo baya ba ta daidai da mutumin da ya yi sakaci da abin da ya zama wajibi ya yi aiki da shi amma bai ba, sai ya sakaci da shi. To kaga wannan hukuncin da zai biyo baya da ba. To ka lura irin haɗarin da ake da su a cikin garurukan mu da abin da mu, ko a cikin gari ko a daga gari zuwa gari, za ka samu suna da yawa, kuma galibin ba wani abu ne ba da za ka ce haka kawai ya zo, duk mutanen da suke da sababin aukuwarsa, ko dai gudu da ya wuce kima, ko rashin lura da lafiyar mota, ko lalacewar hanyoyin, ko dai abubuwa da dama waɗanda galibin su sababin ɗan adam ke jawo su. Allah tsare. Hadisi na 970. Wa na bi Qatada radiyallahu anhu قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا كان في سفر فعرس بليل اضطجع على يمينه. Abu Qatada ya ce manzon Allah ya kasance idan yana cikin tafiya, fa arrasa bilayl, sai ya da zango da daddare, istaja'a ala yaminihi, yakan kishin gida ne akan tsagin jikinsa na dama. Wa idza arrasa qabila subhi, amma idan ya yada zango a tab da ketowar alfijir, nasaba zira'ahu, to yakan kafa zira'insa ne, wa wada'a ra'sahu ala kaffihi, sai ya ɗora kansa a kan tafin hannunsa. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito shi. Menene hikimar ko da ke bari mu bayyana da ma'anar. Ma'ana dai idan ya yada zango cikin dare, a kowane awa da baya dab da ketowar alfijir, a kowane lokaci da baya dab da lokacin sallar asuba, to shikenan in fada ala yaminihi, yakan kwanta ne akan tsagin jikinsa na dama. Amma idan ya ga yanzu bai fi minti 30 ba alfajir ya keto, ana dab da lokacin shigowar sallar asuba, gashi kuma ya yada zango, to baya kwanciya lilis. Manzo Allah nasaba zira'ahu, sai ya kafa zira'insa. Kafa zira'inka shine haka, gwiwar hannunka na kan ƙasa, ga zira'in kuma sai kai haka tafin hannunka. Fa wada'a ra'sahu ala kaffi, haka manzo Allah yake. Baya yadda kansa ya taba ƙasa ko tsagin jikinsa gaba ɗaya ya taba ƙasa, sai ya barci a haka. Tsakanin wanda ya kwanta wanwar da wanda ya haka a wajen kwanciya, wanne zai fi sauran farkawa? To hikimar haka shine dan kar sallar asuba ta shigo ta wuce bai abin nan ba. Dan haka ko da barci ya ɗauke ka dai, gwiwar za ta gaji da wuri. Wajen farkawa ka gyara, sai ka kalli alfajir ya fito ko bai fito ba. In ya fito sai ka tashi kai sallah. Ina ba za mu fahimta. Kila dai wanda yake waje ba zai gani ba, amma dai Ta sa ga wannan teburin da ke gaba na shi yasa na kwatanta wanda yake ciki ya gani. Lokacin da duk ka zo kwanciya, ka yi haka da gwiwar hannunka, ka kafa ta akan ƙasa, ka buɗe tafin hannunka, sai ka ɗora kanka a haka. To lallai ba kwanciya ce ta yin barci a natsa ba irin wanda za a iya daɗewa. Amma lokacin da duk mutum ya kwanta wa uwar kansa na kan ƙasa, tsagen jikinsa gaba ɗaya na kan ƙasa, to wannan zai iya barci mai tsawo. Ina fata mun fahimci wannan. Qala ulama, malamai suka ce innama nasaba zira'ahu, manzo Allah yakan kafa zira'insa li alla yastagrika fi nawm, dan kare dulmiya cikin barci ya daɗe, fatafuta salatu subhi, sallar asuba ta kubuce an waqti ha daga kan lokacinta, aw an awwali waqti ha, ko kuma ta kubuce daga farkon lokacin da ya kamata a yi. To shi yasa yake yin haka. Hadisi na gaba, hadisi na 971. وعن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: عليكم بالدلجة فإن الأرض تطوى بالليل. رواه أبو داود بإسناد حسن. الدلجة السير في الليل. An karɓo daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: alaikum biduljati, ku lizinci tafiyar dare, fa innal arda tutwa bil layli, domin ƙasa ana linke ta ga matafiyi cikin dare. Idan kana tafiyar dare, awa 5 da za ka yi da daddare, adadin kilomitas ɗin da za ka ci ya ɗara na awa 5 da za ka yi da rana. Fa innal arda tutwa bil layli, dan ƙasa ana rage tazararta da daddare gaba da matafi. Yaya ake rage tazararta? Allah ne bai wa kansa sani. Maza Allah ya ba mu labari, wannan gaibu ne, dole mu gaskata. Ba lalle ba ne sai in muna jin abin a tattare da mu, amma dai kowa ya san cewa tafiyar dare, in dai mutum zai tafiya din, ba ya shiga motar mashirita ba ne ba, a je can a yada zango, a fita wani gari da karuwai a tsaya a ci wai na koyi, a je can. In dai za a yi tafiya din ta dare sosai, to ka san cewa za a yi doguwar tafiya. Yanzu ka duba ko da motocin da suke tafiya Lagos, su tafi ƙarfe 5 nan gurin, ƙarfe 6 na safe suna can gurin. To da su taho da safe mana ƙarfe 5 na asuba, za su iya zuwa nan ƙarfe 6 na yamma? Zai wahala, zai wahala. Da haka wannan dai naɗe tafiya da ake wa mutum da daddare, Allah ne madaukakin sarki bai wa kansa sani. Amma kila abin da shine dan adam zai iya hararowa a mahangarsa ta dan adam shine da daddaren babu waɗansu shawagin ababai da za su ɗauke hankalin kai ta kallon su. Yanzu ko kai kadai kake tuka mota daga nan zuwa Kaduna da rana, za ka yi ta kalle kalle a hanya. Duk wani abu da kauce sai ya ɗauki hankalinka, ko dabba ta ƙetara sai ta ɗauki hankalinka, ko wata mota kuka ci karo da ita sai ta ɗauki hankalinka. Amma da daddare fa ka mayar da kulawarka akan inda fitilar ka take haskowa, inda saitin fitilar motar kai kenan kaɗai kake kallo, ba ka kallon dama ko hagu. To saboda haka tazarar tafiyar ka sai tafiyawa a haka. Sannan kuma da rana a iya samun cunkoso na motoci da taron su da yawa, irin wanda da daddare ba lallai ba ne ya kai hakan yawa ko da an same shi da daddaren. To waɗannan kila su ne ababen da mutum zai hango shi a karan kansa, amma dai Allah madaukakin sarki shi bai wa kansa sanin yadda ake ragewa mutum tazarar tafiya cikin dare, amma manzo Allah ya faɗa sai mu gaskata shi. Bisa ga haka manzo Allah na ba da shawara kenan, idan tafiyar ka mai nisa ce, yi amfani da dare, za ka ga tazarar ta zame maka kaɗan sama da inda rana za ka tafi. Amma kuma wannan duk zai bayi ne zuwa ga lafiyar hanya da tsaro akan hanya. Don yanzu idan mutum zai tafiya da daddare a waɗansu sassanin na Najeriya, kaga ai yana cikin matsala, saboda fashi, saboda rashin kyan hanya, faɗawa ramuka da kwazazzabo da dai abubuwa waɗanda suke masu firgici. To wannan zai sa mutum sai ya haƙura da waccan tazarar da za a naɗe masa ta wani adadin kilometers, ya zo ya tafi da rana a yi ta yi illa masha Allah. Saboda akwai wata maslahar da ta fi waccan furin jayi, ita ce maslahar aje lafiya ta furin jayi sama da maslahar wato aje da wuri amma kuma akwai risk akan hanya din. Ina fatan mun fahimci wannan. Manzala ce dai alaikum bidulja, da haka in hanyar garinku ba wata matsala, tafiyar dare za ka tana da daɗi. Yanzu ko da ba ma dabba, na farko dai dabba ba za ta wahala da yawa ba, irin haɗa gumi da jin wahala da zafin rana. Ko da sahara ne, in dare yayi dare lokacin gari ya fara sanyi, To kai kanka motarka idan kana tafiya da za ga temperature din ba daidai yake ba da in da rana kake tafiya. Ta fi lafiya da sauransu. Ma'ana dai kaga hadisin manzon Allah ya shafi kowane zamani, ya shafi kowane lokaci. Za ga a kowane lokaci akwai hikimar haka da sauransu. Wala Allah wannan gano tafiyar da cewa tana da daɗi, ko da mutum bai yi imani da wannan hadisin ba, irin daɗin da ke cikinta. Shi yasa ka duba ko da irin tafiye-tafiye na zuwa ƙasashen waje a manya-manyan jirage, za ka galibi da dare sun fi yawa. Karfe 1 na dare waɗansu jiragen suke tashi, waɗansu 12 dare, waɗansu kaza da sauransu. Ma'ana dai akwai rage tazarar tafiya. Ko da jirage na ruwa da suke zirga-zirga a waɗansu ƙasashen, irin tazarar tafiyar awa 10 kafin a je gaci, sai ga sun fi so su tashi da daddare sama da su tashi da rana. Gara su yi amfani da awa 10 cikin dare sama da awa 10 cikin yini. Ma'ana dai duk waɗannan koda sun ji abin koda ba su ji shi a cikinsu ba, mu yanzu ya bayyana a gare mu cewa hikimar hakan shine abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ba ta fahimta. Yau ko abin da yake ba musamman in dai da sanyi. Hadisi na 972. Wa an Abi Tha'labata al-Khushani radiyallahu anhu. An karɓo wannan hadisi daga Abu Tha'laba al-Khushani, Allah shi kare ta a gare shi. Kana ya ce kana nasu idza nazalu manzilan tafarraqu fi shi'ab. Mutane sun kasance a lokacin Annabi idan sun sauka a wani masauki tafarraqu, duk sai su rarraba, su rarrabu fi shi'abi, a loko-loko da ke tsakanin duwatsu, wal audiyati, da kwarurruka. Wannan ya bi wata hanya ko makurɗa da ke tsakanin dutse da dutse, ya je can ya ajiye kayan sai sauka ya ɗaure dabbarsa. Wannan ma ya je can, kowa dai ya ta zaɓen waje, sai su rarrabu daban-daban. Kun gane ai? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da su, inna tafarruqakum fi hadhihi shi'ab, rarrabuwar da kuke a cikin irin waɗannan makurɗa ta duwatsu, wal audiyati, da kwarurruka, inna ma zalikum min shaitan, hakan yana daga cikin aikin shaitan, ku daina rarrabuwa. Abu Tha'laba ya ce falam yanzilu ba da zalika manzilan, sahabbai ba su taba sauka ba a wani masauki baicin wannan hadisi da suka ji daga bakin Annabi, illan damma ba'dhum ila ba'd, face sai sashi ya haɗu da sashi, ba sa rarrabuwa tun daga lokacin da suka zace magana a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna kenan idan an yada zango a cikin halin tafiya, ko mota ta lalace ba da niyya ba a cikin halin tafiya za a kwana a daji, to ba a rarrabuwa wani ya tafi nesa da juna, ya kamata ana kusa da juna, domin rarrabuwar manzo Allah ce yana daga cikin aikin shaitan. Malamai suka ce wannan yake nuna muhimmancin haɗin kai a cikin addinin musulunci, domin wata rarrabuwa ce wadda ba da niyya ba, ba da niyyar an yi faɗa ko ana rikici ba, kawai dai kila wani na ganin ya fi sakewa idan yana nesa da mutane sama in ana kusa zai fi sakewa bari ya ɗan yi nesa, amma tare da haka manzon Allah ya sanya abin suna aikin shaitan. To ina ga rarrabuwar da an rabu dan an yi faɗa, dan an yi rikici, dan ana tashi hankali. Ai mun babu aula ta zanto min amalin shaitan sama da wannan. Kun gane ai? Wato dai idan an yada zango ya kamata ya masaukin mutane na kusa da juna. Malamai suka ce hikimar haka shine musamman a tafiya ta cikin daji, mutum ya iya zuwa ya yada zango a wani wuri da daddare, abokanan adawa su kawo farmaki ko barayi su kawo farmaki, baya ya yi nesa da mutane ballantana a agaza masa, ko wata dabba mai farautar dan adam ta kawo masa farmaki, ya yi nesa da mutane ballantana a ji kururuwarsa a agaza masa. Amma in mutane suna kusa da juna, to sai ka ga wato ainihin sun fi samun tsaro wa kawunansu sama da in sun rarraba da juna ba su da cikakken tsaro. Yanzu ko da matafiya da suke yin tafiya irin ta ƙauye a kan dabbobi, tafiya mai nisa daji, ko da akwai namun daji, in dai matafiya suka yada zango a wuri guda kuma suka hura wuta, to dukkan dabba da take farautar dan adam sai dai daga nesa ta yi ta kuka, amma ba za ta iya zuwa wajen ba har garin Allah ya waye. Wanda ka tambayi matafiya za su baka wannan labarin. Wannan hura wutar da suka kuma ga su a kewaye kusa da wajen, in dai baka da tsoro kura ta yi ta kukanta, in dai baka da tsoro za ka yi barcin ka kwana lafiya, ba za ta zo wajen ba. To kaga su matafiyan kila sun fi ganin hikimar kila shine wutar da suka mai Suka hura. Amma mu yanzu bayan mun ga wannan hadisin na manzon Allah sai muka fahimci me haduwar ce ta taimaka, ko da wutar na da wani nata tasiri, to amma kuma haduwar irin kura ɗaya wajen mutum 10 ya zata yi da su, amma mutum ɗaya kan ai ta yi ƙarfin hali ta nufe shi ko mun jarumtarsa, amma mutane da yawa kan abin zai mata kwarjini. Kun gane? Wannan hadisi da wawa Abu Dawud bi isnadin hasan. Imam Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi hasan. Hadisi na 973, wa an Sahal ibn Amr qila Sahal ibn Rabi' ibn Amr al-Ansari al-ma'ruf bi ibn al-Hanzaliyya, wa huwa min ahli bai'at ar-Ridwan radiyallahu anhu qala. An karɓo wannan hadisi daga Sahal ibn Amr ibn Rabi, ko dai a ce masa ibn Amr, waɗansu kuma sun ce a ibn Rabi al-Ansari al-ma'ruf ibn al-Hanzaliya. Ma'ana akan ce masa Sahal ibn Amr, waɗansu suka ce a'a, Amr din kakansa ne, asalin mahaifinsa shine Ar-Rabi, kakansa shine Amr, amma dai an fi saninsa da ibn al-Hanzaliya. Wa huwa min ahli bai'at ar-Ridwan, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, wato mubaya'a da sahabbai suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijira. Wato sahabban nan 1400 da suka wa annabi mubaya'a akan babu gudu ba ja da baya lokacin da aka kawo jita-jitar cewa mutanen Makka sun kashe Usman dan Affan. Manzo Allah ce in ko sun kashe shi to sai mun shiga Makka ko da ƙarfi, wa zai mu mubaya'a? Dukkan sahabbai suka yi masa mubaya'a. Wannan mubaya'ar falala ce, shi yasa wanda ya samu kansa cikin sahabbai a wannan wurin har ambatan shi ake a ce ai yana daga cikin waɗanda suka je bai'atul Ridwan. Ba dan komai ba tunda Allah ya saukar da ayoyi a kai kuma ya nuna ya yarda da duk wanda suka je wannan wurin suka wa annabi mubaya'a. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Qala ya ce marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ba'irin qad lahiqa dhahruhu bi batni. Manzo Allah ya wuce kusa da wani raƙumi wanda bayansa ya haɗe da cikinsa. Saboda me? Saboda yunwa da rama da rashin abinci, har bayan ya haɗe da cikinsa. Faƙala sai manzo Allah ce ittaqullaha fi hadhihi al-bahai, ku ji tsoron Allah dangane da waɗannan dabbobi al-mu'jama, waɗanda ba sa iya magana, ba ta iya ce maka na ji ina jin yunwa ko ina jin kishirwa, ba ta iya ce maka na gaji, ba ta iya ce maka laftun da kai yayi yawa a rage, ba ta iya ce maka amalanken da aka ɗaura a jikina ina ja tayi kayan sun yawa a rage. Manzo Allah ce ku ji tsoron Allah, ku kimanta me ya kamata ku yi. Farkabuha salihatan, ku hausu suna cikin koshin lafiyarsu, wa kuluha salihatan, ku yanka su ku ci suna cikin koshin lafiyarsu. To me zai ba su koshin lafiya? Shine wadataccen abinci da ruwa, da in ba su da lafiya a nemi magani, a kai su likita, a kai su wajen likitan dabbobi ya ba su magani, sannan a ɗora musu kaya wanda bai fi ƙarfinsu ba. Sannan in za a aikin yini da su a ɗauki awannin da ake ganin a hakan ba su wahalu da yawa ba. Kada zanto tun da safe an ɗaurawa shanu galma suna ja har yamma ba tare da an tsaya an huta ba, ba tare da an sha ruwa ba, ba tare da an yi wani abun nan ba. A'a, idan aka yi waɗansu awanni ana yi sai a ɗan tsaya a cire musu wannan abin daga wuyansu, a kai su wani wuri mai dausayi su ɗan huta, kila su ci su sha. Idan an jima bayan awa 2 ba sun yi break ba, to kuma sai a koma. Ka gani babu yadda za a yi tsananin aiki ya yi tasiri akan ta, ballantana ta rame ta kanjami. Sannan idan za a yi tafiya akan dabbobin rana ta yi rana, sai a tsaya a gindin inuwa a yada zango, yadda kai za ka sami inuwa ka shiga, su ma ka sa su inuwa, ka kwance musu dukkan wani kaya da ke tattare da su, hatta sardin da ke kansu ka kwance, dan shi ma nauyi ne, su ɗan sake iska ya kaɗa su, su yi girgiza, in suna son su yi susa duk su karkaɗa jikinsu a jiki, su goga jikinsu a cikin bishiya su yi susa, duk su sake. Idan an jima kuma sai a ci gaba. Wannan dai yana daga cikin abin da musulunci ke magana a kai.
Yanzu dan Allah, dabba ba za Allah ke cewa ku ji tausayin ta, ina ga wanda yake mallakar mutane. Dabba fa wanda ba ta magana, manzo Allah ce kar ku dora mata kayan ba za ta iya ba, kar ku yi aiki da awannin da sun fi ƙarfin yadda za ta iya, kar ku yi musu laftun da sun fi ƙarfin su, ku ji tausayin su, ku tsaya su yi kiwo, su ci abinci, su ƙoshi in kun je inda abinci yake. Da Allah ya ga masu mulkin mutane. Dabbar fa in mutum zai cuce ta sai an yi hisabi a kai ranar tashin kiyama. In ya kyautata a kyautata masa, in ya yi mata ba daidai ba a yi masa ba daidai ba, shi ma gobe kiyama gurgudan laifinsa. To yana ga wanda ya jefa ɗan adam cikin tashin hankali da wahala.
Malam, amma wannan kinaya ce ko?
Kamar ya kina?
Haɗewar baya da ciki da ake faɗa.
Ba dai ka fahimci me ake nufi ba. Ittaqullaha fi hadhihi al-baha'im al-mu'jama farkabuha salihatan wa kuluha salihatan. Wa hausu suna cikin koshin lafiyar su, sannan kuma ku yanka su suna cikin koshin lafiyar su.
Na'am.
Abin nufi dai ko da lokaci kuna lura da lafiyar dabba kafin ku dora mata nauyi, kuna lura da koshin lafiyar ta kafin ku me, kafin ku yanka ta. Dai idan tana da wata cuta kuka yanka naman kuka ci haka, kuma ta iya yiwa hakan ya bayi zuwa ga cutuwa da kaddarawar Ubangiji. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da sanadi sahihi. Hadisi na 974. Wa an Abi Ja'far Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Ja'far. Sunansa shine Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf al-Qurashi kenan, wanda da cikin Ahlul Bait.
Na'am.
Mahaifinsa shine Ja'far as-Sadiq, wato Ja'far ibn Abi Talib.
Na'am.
Yana cikin yara ƙanana a cikin sahabbai. Shi da kansa yake cewa ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zata yawmin khalfahu. Wata rana manzon Allah ya dora ni a bayan kuturin dabbar da yake haye. Kaga wannan ke nuna halaccin ka hau dabba kuma ka dora wani a baya, amma da sharadi in ƙarfin ta ya kai ta haka. Kun gane?
Na'am.
Wa asarra ilayya hadithan, sai ya faɗa min wani hadisi ko ya sirranta min wani hadisi tunda daga ni sai shi. La uhaddithu bihi ahada minan nas, ba wanda zan faɗawa daga cikin mutane. Wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li hajatihi hadafun aw ha'ishu nakhlin. Wa kana ahabba mastatara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mafi soyuwar abin da manzon Allah ke so ya ga ya sirranta da shi li hajatihi lokacin da zai biya bukatarsa ta dan adam ko bayan gida ko yin bawali, mafi abin da yake so ya ga ya suturce kanshi da shi, ya killace kansa da shi, hadafun shine ko itaciya ko wata sanda ko wata katanga, shine hadaf. Hadaf duk abin da ke gaban ka wanda ka iya saitinsa, ka harbe shi ko da mashi ko da kibiya ko da bindiga ko ka jefe shi ka same shi, shine hadaf. Sawa'un sanda ce, katanga ce, bishiya ce, ma'ana dai manzon Allah baya fita filin Allah ba komai a gaban sa ya tsuguna don biyan bukatarsa. To me amfanin kawo wannan hadisi a wannan babi? Matafiyi ai zai buƙaci me? A biyan buƙata ta dan adam, bawali ko bayan gida, ko da a cikin daji ne. Karka ce ai tunda dajin Allah ne ba buƙatar sai ka killace kanka, ba buƙatar sai ka dan kewaye gindin wata sabara ko gindin wata kaba ko gindin wani kalgo, ko ina ma ai ba kowa. A'a, manzon Allah ko da a dajin Allah yake inda babu kowa yana tafiya da sanda. Idan ya sanya sandar ya kafa ta a ban kasa haka, sai ya ɗauki tufafinsa sai ya ɗora a kai, sai su suturce shi daga jama'a. Da haka mafi abin da annabi ya fi ƙauna shine hadafin ko dai wata sanda ko itaciya, aw ha'ishu nakhlin, ko kuma katanga ko shinge da aka kewaye itacen da bai da shi, shine ha'ishu nakhl, wato shinge da aka kewaye gonar da binai da shi. Yani ha'ita nakhl, abin da yake nufi da ha'ish shine ha'it. Rawahu Muslim hakaza mukhtasaran. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a haka mukhtasar. Wa zada fihi al-Barqani. Al-Imam al-Barqani wani babban malamin hadisi ko malamin fiqh, ya rayu a karni na huɗu zuwa na biyar. Shi ya ruwaito bi isnadin Muslim, shi ma da Sanadin da Muslim ya rawaito hadisin da shi ya rawaito shi cikin littafinsa. Ba da qaulihi ha'isu nakhlin, bayan ya je inda ya ce ha'isu nakhl, sai ce fa dakhala ha'itan li rajulin min al-ansar. Wata rana annabi sai ya shiga wata gona ta wani mutum cikin mutanen Madina. Ya ce ha'it, gona da aka kewaye ta da shinge, tana da ƙofar shiga. Manzo Allah sai ya shiga, fa idza fihi jamalun, kawai sai ga wani raƙumi a ciki. Falamma ra'a rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da shi raƙumin ya hango annabi, jarjara, sai ya ringa kugi, wa zarafat ainahu, idanunsa na hawaye. Fa atahu annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya zo wajen raƙumin, fa masaha saratahu, sai ya shafa tozansa da gindin kunnensa, yana ta shafa shi kamar yana masa wasa ke, sallallahu alaihi wasallam. Fa sakana, raƙumin sai ya daina kuka, wato kamar manzo Allah ya lallashe shi yayi shiru. Fa qala, sai manzo Allah ce: man rabbu hadha aljamal? Waye mai wannan raƙumin? Rabbu a nan bi ma'ana sahib, man sahibu hadha aljamal? Liman hadha aljamal? Raƙumin waye wannan? Fa ja'a fatan min al-ansar. Abdullah bin Jafar ya ce sai wani saurayi ya zo cikin mutan Madina. Fa qala, ce: hadha li ya Rasulullah, ya ce wannan raƙumina ne ya manzon Allah. Qala, sai manzon Allah ce da shi: afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allah iyyaha? Shin ba za ka ji tsoron Allah ba dangane da wannan dabba wadda Allah ya mallaka maka? Fa innahu yashku ilayya, ƙara ya kawo mun, annaka tuji'uhu, cewa kana yunwatar da shi, ka ki kai shi inda zai kiwo, kuma ka ki kawo abinci da wuri, wa tuddu'ibuhu, kuma kana wahalar da shi da aikin da ya fi karfinsa.
Na.
Wannan yana nuna mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle ya zama sayyidul awwalin wal akhirin sallallahu alaihi wasallam. Wane ne kuma wace kotu ce raƙumi ya kai kara? Yau dai an samu kotun aljanu, amma ba samu kotun raƙuma ba. Amma ba samu kotun raƙuma ba. Ma'ana manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya hore masa hatta jin maganar dabba. Raƙumin da ya ga manzon Allah, Allah ya masanya masa ilhama ya gane wannan manzon Allah ne. Mai kuma wanda haƙi baya saraya a wajensa. Sai Allah ya fahimtar da manzon Allah buƙatar raƙumin. Ya yi kuka, manzon Allah ya je yana shafa tozon shi kamar yana lallashin sa, har ya natsu ya yi shiru, sannan ya ce a nemo mai shi, kuma ya faɗakar da shi mai kamata yi. Shin wannan faɗakarwa da ya masa da ya ce ittaqillaha fi hadhihi al-bahima, afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima, yanzu ba ka ji tsoron Allah ba dangane da wannan dabba allati mallakaka Allahu iyyaha, wanda Allah ya mallaka maka? Shin wannan ya shafi wancan mutumin ne shi kadai? Ya shafi dukkan wani ma'abocin dabba, ya shafi dukkan wani ma'abocin dabba. Da har mutum yana da dabbobi da Allah ya bashi, dole ya ji tausayin su. Na daga cikin jin tausayin su abincin su, abincin su. Idan kai su ake daji, kaga zaka hada su da mai kiwo wanda zai raka su. Shi kuma kullum yana lura da saura da take sasannin da yake, inda saura take da yawa, inda ciyayi suke, kullum ne yake kada su. Idan an cinye ciyawar nan wajen, ya sake nufa wani wajen. Sannan ya san inda zai je idan sun ci abinci, kuma yana tunanin wurin da za su sha ruwa, sai kuma ya kada su da kansu a je har inda ruwan yake. Yan sai an jawo musu a rijiya, kuma a jawo musu. In yana da akwai gulbi a sha. In kuma dabbar a gida take, to dole ne da mutum ya daure ta kuma a gida, to ya kawo mata abincinta da dusa da harawa akan kari, da ruwa akan kari, da duk abin da suke buƙata. In za a yi aiki da dabbar, to ya kasance an yi aiki da ita ana kiwatar halinta, kar a tursasa ta a bata wahalar da ta wuce kima. Ina fata an fahimta.
Na.
Qawluhu, wannan hadisi ya ce rawahu Abu Dawuda ka riwayat al-Barqani. Imam Abu Dawud da rawaito shi daidai da riwayar al-Imam al-Barqani. Qawluhu dhifra, kun kira ki wani wuri ne?
Tsallake akwai
Eh, a can wurin da ya ce fa masa hasarata ay sinamahu wa dhifrahu, fassara ce wannan ai baya cikin hadisin. Fa masa hasaratahu, sai manzon Allah ya shafi Tozansa da gindin kunnensa shine ce ai sinamuhu, abin da yake nufi saratahu in ba gane ba shine tozansa wa zifrahu da kuma gindin kunnensa. Fasakana, sai raƙumin ya natsu. Kun gane ai. Qawluhu zifrahu bi kasr zal al mujama, zifrahu da yawa zalun kasra, zal mai ɗigo, sannan kuma fa'un ay mata dauri, iskan al fa, wa huwa lafzun mufradun muannas, lafazi ne mufrad ba jam'i ba, sannan muannas ne ba muzakkar ba. Qala ahlul lugha, malaman lugha suka ce az-zifra al-mawdi'u alladhi ya'raqu min al-ba'ir khalf al-udhun. Abin da ke kira da az-zifra a larabci shine wurin da ke bayan kunnen raƙumi, inda in raƙumi tashi yin gumi ta nan gumi ke keto masa. Wa qawluhu tud'ibuhu, da manzo Allah ce yashku ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu, ay tut'ibuhu, kana wahalar da shi. Wato raƙumin ya kawo ƙaran mai shi wajen manzo Allah cewa mai shi na yunwatar da shi kuma yana wahalar da shi. Hadisi na 975. An Anas radiyallahu anhu qala: kunna idza nazalna manzilan la nusabbihu hatta nahulla ar-rihal. Rawahu Abu Dawud bi isnadin ala shart Muslim. Wannan hadisi shine hadisi na 975, an karɓo shi daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce kunna idza nazalna manzilan, mu sahabbai mun kasance in mun yada zango a wani masauki, la nusabbihu, ko sallah ba ma fara yi, hatta na hullar rihal, har sai mun kwance sirdi na dabbobinmu. Wato wannan mai ke kula, mai ke lura, mai ke nunawa kulawa da su dabbobin. Dan an yi tafiya mai tsawo an yada zango, idan an sauka duk da haka dabbar ba ta samun hutu sai an yi mai, sai an kwance mata sirdi. To kafin ma su yi sallah sai sun kwance sirdin dabba an ajiye, sannan a sake ta dan ta sake, sannan a je a yi sallah. To kaga kenan duk suna kula da haƙƙin dabbobi kenan. Rawahu Abu Dawud bi isnadin ala shart Muslim. Wa qawluhu la nusabbih, da ya ce ba ma tasbihi, ba wai tasbihi ke da ai la nusalli nafilata, ba ma yin sallar nafila. Wa ma'anahu anna ma'a hirsina ala salah, tare da kwaɗayin mu wajen yin salloli, la nuqaddimuha ala hadd rihal, ba ma gabatar da sallah akan kwance sirdi na dabba, wa irahatid dawab, da ƙoƙarin hutar da dabba. Wato sai mun kwance dan mu hutar da dabba har kafin mu je mu yi wato ainihin sallar nafila. A kashin gaskiya da kyar na kawo ƙarshen wannan babu, tun da nake kallon agogo, tun daga agogon yau kaman baya tafiya. Dole dai an haƙura haka, ba sola ba ne ba, amma dai gaskiya makogoro na yana abin nan sosai. Sai dai ku haƙuri da abin da ya samu. Da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Ba kullum ake kwana a gado.
Tambaya nake dangane da dawab da dai ka lissafo a baya. To akwai wani dabbobi.
Game da me?
Akwai wanda na taɓa ji ya faɗi wani abu takarkari, har yanzu na kasa samun ma'anar shi takarkari. Takarkari ko takarkari.
Shine me?
Eh, shi ne nake so, wane nau'in dabba ne?
Me?
Takarkari ko takarkari ne kace ko takarkari?
Ya wannan ba tambayar karatu bace ba, sai dai ka nemi malaman Hausa mana.
Na?
Sai dai ka tambayi malaman Hausa mana. Tana cikin karatun mu?
A ba.
Sa shi ne takarkari.
Sa.
Eh.
Wanda ake.
Wanda ake huda da shi.
Na tambaya ne ko sai in yana cikin.
A kai ma banda abin ka wannan dai kuma ai ba dai tambayar Riyadu Salihin ba. Je ba yana ka samu malaman harshen Hausa sai su faɗa maka. Wannan tambaya dangane da wani hadisi da manzo Allah ce abu guda uku suna daga cikin tsarki. Na farko al-khitan, shayi ko kuma kaciya. Na biyu al-istihdad. Abin da ake nufi da al-istihdad shine aske gashin gaba. Na uku qassu sharib, gajarta gashin baki, ba aske shi ake gaba ɗaya ba, rage shi ake. Na huɗu taqlimul azafir, yanke farce ko na hannu ko na kafa. Na biyar natful ibti, tsige gashin hamata.
Wajen natf a larabce kenan shine a cire shi. Ibn Hazm ya ce wajibi ne. Dan zahiriya zai ji jiki ya ragu kenan, dan wani zai iya cirewa amma wani ba zai iya cirewa ba. Shi yasa waɗansu malamai suka ce babban abin da ake so kawai izalatu. Sawa'un kana zalika an tariqin natf aw kana zalika an tariqil halq aw an tariqi wada'i maddatin tuzilu. Ko mutum ya tsige din da kansa ya sa hannu ya cizge, ko ya amfani da reza ko aska ya aske, ko mutum ya amfani da wani sinadari da in ya sa kamar irin shaving powder ɗin nan zai kawar da shi, yadda ya yi. Amma dai wannan yana daga cikin tsarki waɗannan ababen da manzon Allah ya lissafa. Ina fata an fahimta. Kamar misali abin da ya shafi yankan farce, ana son yin shi a kan kari duk lokacin da mutum ya tarar mutum ya yi ko na hannu ko na kafa. Amma kaga saboda al'adar kafirai sai ga mutane suna barin farce zako-zako, musamman 'yan mata suna ganin burgewa ne, kuma al'ada ce ta kafirai. Sannan wurin sai ya zama wurin tara najasa. Kaga mutum mace ta bar farcen ta zako-zako tana ganin ta waye kamar kyanwa.
Malam, mutum ya iya barin su.
Sannan shi ma gashin baki kuma barin shi da yawa shi ma kuma bai dace ba, aske shi ake a gajarta shi. Sannan kuma abin da ya shafi aske gashin gaba ko na hamata, wannan ana buƙatar cikin kowane kwana 40, mafi karanci kenan cikin kowane kwana 40 a ce mutum ya yi askin wannan. A taƙaice dai manzo Allah ya nuna waɗannan suna daga cikin tsarki.
Tsayar da lokaci da ranakun da ake yi ba. Wasu sai su ce sai ran Juma'a, wasu ko ran Alhamis.
Ba lallai ba ne sai ranar Juma'a, duk ranar da kai aski yayi, duk ranar da kai yanke farce yayi, ba lallai ba ne sai Juma'a.
Sannan kuma sai a faro daga wannan wai zuwa wannan da sauransu, sai a fara wannan, wannan, wannan.
Duk wanda ka fara ya halatta.
Na'am.
Sai dai manzo Allah ya ujibu tayamun fi kulli shay. Yana burge shi farawa da dama cikin komai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wanda ya ce muna so a dawo da karatun Beirut Road, kuma dan Allah a sake sa tafsir, saboda ya dace a ce ana tafsir sau biyu a sati, saboda muna karuwa sosai da sosai, a huta lafiya. Allah shi ba mu ikon haka. Kuma in zaɓi na ne hakan ta faru, amma abin da kullum yake yiwuwa shine ɗan adam zai iya yi. Kowane ɗan adam yana da daidai abin da jikin shi ko lafiyarsa da sauran uzurori na rayuwa suke iya ɗauka.
Na'am.
Ni na san cewa karatun Beirut Road ko shakka babu yana da muhimmanci, kuma na san cewa darasin tafsiri yana da muhimmanci. Ni inda za a ƙyale ma ba darasin da zan yi ta yi kullum sai tafsiri inda zaɓi na ne. Saboda kullum ina jin daɗi ina ta alaƙanta kaina da littafin Allah, wannan yana daɗi sosai da sosai.
Na'am.
Zan iya kacin ƙoƙari na in ga na duba, amma abubuwan ne suna da nauyi da yawa ƙwarai da gaske. Yanzu misali da ba wani aiki da nake a wajen Kano wanda zai tursasa ni fita kowane mako.
Gaskiya ne.
Amma yanzu ina aikin duk sai na fita alal aƙalli sama da awa 24 bana Kano. Na je Katsina don karantarwa a jami'a. In tafi ranar Talata da sassafe, kila ba zan dawo sai ranar Laraba da yamma. To daga wannan dawowar lokacin da na dawo a ce kuma in zarce karatu na Beirut Road, kaga akwai nauyi.
Gaskiya.
Bayan a can gurin na ɗauki rabin yini ko wani ɗan awanni ina karatu,
Gaskiya.
kuma karatu mai zurfi na ɗalibai na jami'a. Sannan kuma in zo da na zo in zarce. To shine abin da nake ta tunanin yiwuwar haka. Ba wai bana so ba ne ba, ina so, kuma na tabbatar su kansu 'yan kwamitin masallacin sun yi ƙoƙari da shi Imam ɗin masallacin ya sha zuwa gida ya same ni ya tunatar da ni, su ma 'yan kwamitin haka. Su kuma kansu waɗanda suka sa ma jikina ya sanyi sosai, iyalan shi marigayi Alhaji Lawal Atara. Da ƙaramar sallah gaba ɗaya suka yi gayya suka je gidana, har da waɗanda suke gidan aure. Waɗanda waɗansu na karantar da su shekara 20 da ta wuce a irin karatu na Islamiyya tun suna firamare. Suka yi gayya suka je gidana bisa ga rashin sa'a ni bana nan. To amma dai sun sami iyalina.
Su kansu suna da buƙatar a zo a ci gaba da karatu nan. Ina nan dai ina ta nazari, fata na Allah sa in samu in ci gaba da haka din amma abin ne wato wai da kamar wahala muguwa da auren nesa, sai abin da kamar wahala a ciki. Wato in dai ba timetable ɗin ya canza daga Larabar zuwa wata rana ba, ina jin tsoron hakan ƙwarai da gaske. Zan da yi nazari in gani. Ina yi nazari yanzu. Ko abin da kuke kallon canza rana, in an canza ranar da ya Ja'far ɗin da ya shi ne Ja'far. Duk ranar da zaka canja, zaka ga akwai abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa. Misali yanzu karatuttukan, kaga Ahkamul Jana'iz ranar Alhamis, Juma'a tafsir. To Asabar da safe kuma akwai karatu da ɗalibai ƙarfe 7:30 zuwa 9. Lahadi da safe ma ƙarfe 7:30 zuwa 9. Sannan Asabar da magariba ɗin ga wannan karatu na yanzu. Sannan kuma Lahadi ɗin 12 zan bar Kano in tafi gidan rediyon Jigawa. Kusan shekara 2 kenan yanzu a jere. Ranar Litinin kuma akwai karatu da muke da ɗalibai da la'asar zuwa magariba. To kaga sai ga abin kuma Talata da sassafe kuma kama hanyar Katsina. Sannan kuma inda to idan ka ce ba Laraba ɗin ba, to wace rana kenan? Kaga zai shafi duk waɗancan karatu. Yau to shine abin da zaka lura, ma'ana in har zai yi ɗin fa, to sai ya shafi wani karatu. Ni dai zan yi nazari in ga me zan iya yi gwargwadon hali. Abin da zai iya yiwa shine zai yiwu. Abin da kuka ga bai yi ba, to ba wai na ƙi ba ne ba. A'a, na kasa ne, iya capacity ɗin kenan. Iya ƙudurar kenan. Dan adam baya iya yin abu saboda sama da ƙudurarsa. In son samu ne ka yi komai, to amma ko ba komai za ka iya ba a matsayin ka na ɗan adam. Dole za ka kalli abin da zai yiwu da abin da ba zai yiwu.
Assalamu alaikum.
Allah shi taimaka mana. Wa alaikum salam.
Malam, na ji kamar wani lokaci ka yi bayani akan, ko kuma tambaya ce aka yi kan cewa fara yin wata sana'a ko harkar kasuwanci ranar Laraba. Ka ba da fatawar cewa ba nasi bai tabbatar da haka ba. Sai nake kokonto akan kamar haka kai bayani ko ba haka ba ne, shine ke neman ƙarin bayani.
A nasi ba nasi ingantacce da ya ce idan zaka fara wani abu sai ka fara ranar Laraba. Hadisin da ake kafa hujja da shi yana cikin Ta'limul Muta'allim, ma min amrin budi'a yawmal arba'i illa wa qad tamma. Ko ba hadisi ba ne sahihi cewa duk abin da aka fara ranar Laraba to sai ya cika. Ba hadisi ba ne ba, shi yasa na rushe wannan ne dan wancan hadisi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kan tafsirin da aka yi na Maiduguri nake tambaya akai farko suratul Araf. Kai magana cewa duk kurawan baki a gaban su an yi magana littafi banda surori guda biyu da Maryam da Nun su ma kawo misalin su. Sai kuma na ga suratul Ankabut da Rum, to ni a gaban su ban ga yadda ake ba ambaci.
A'a, abin da suke cewa shine dole ambatan zai zo, illa iyaka ko ya zo a kusa ko ya zo a nesa. Amma suratul Ankabut da suratul Rum ko shakka babu a kusa da inda aka yi maganar babu inda maganar Qur'ani ta zo. Amma cikin surar Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi zalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Cikin suratul Ankabut wadansu za su aro shi daga nesa su kawo shi nan gurin. Amma a taƙaice wannan wanda da ya fi kusa ɗin shi ne sauran surori.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, wata ce ta ce wai in yi mata tambaya.
Game da me?
Mutum a cikin bayan gida ya ringa magana, wai mala'ikun Allah wai suna tsine masa.
Ba gaskiya ba ne ba cewa idan mutum ya yi magana a ban ɗaki mala'iku za su tsine mishi. Ba gaskiya ba ne. Babu wani hadisi ya iyakan sani na daga manzo Allah da ya nuna haka. Magana ce kawai ta mutane. Babu hadisi da ya ce haka ba. Sai dai mutum jin cewa an ce ba haramun ba ne da mutum ya yi, kar ko mutum ya yi ba tare da buƙata ba. Ya yi ta magana ba tare da buƙata ba. Sai in buƙata ta kama. Don wani ɗin zai ba buƙata, kamar wanda zaka ga yana wanka yana waƙa. Wanda an ce ba haram ba ne kawai waye sai waye gari yana wanka yana waƙa ko yana wanka yana wani abu daban wanda bai dace ba. Kaga wannan ai ba buƙata ba ne. Amma buƙata ta kama, an yi kiran ka sai ka ce ina wanka, ba laifi kai ba. Ko mace mijinta yayi kiranta sai ta ce ga na wanka nake yi, Na kusa fitowa, ba laifi dai ba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan kalmar asara ta karatu mu na wancan satin da kai amfani da ita.
Kalma me?
Kalmar asara, ma'ana kamar dukiyar tashi ta ƙaru, wa kasara maluhu ila ma Da kuma kalmar asara da Allah maɗauki sarki yake cewa ma kana lin nabi an yakuna lahu asara ta
Eh eh. Kaga rashin makharijul huruf ya kawo ka wannan tambayar. Da ka kiyaye makharijul huruf din ko da ba za ka yi tambaya ba. Ma kana labiyyin an yakun lahu asra bisin, wannan kuma asra bisa, ya kalmomin daban-daban.
Na'am.
Lafazin asra da ke cikin ma kana labiyyin an yakun lahu asra jam'i ne na al-asir. Asir ribataccen yaƙi, fursunan yaƙi shine asir da sin kenan ba. Asra ko usara, to jam'in kalmar kenan. Ko ka ce asra ala wazn fa'ala ko kuma usara ala wazn fu'ala. To amma kalmar asra bisa daga asara'u ne. Asara'u a larabci ko da ana nufin wadata, dukiya, wadata shine asara'u. Daga asarwa, sarwa kuma dai dukiya dai kuma.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kamar yanzu masu jakuna wanda suke korar jakai, za ga suna ta dukan su haka. Malam, yawwa, za a iya musu.
Duk bai halatta ba. Irin masu kora dabbobi ko masu kora shanu ko masu kora jakai, kaga suna ta dukan su.
Na'am.
Duk zalunci ne wannan. Duk zalunci ne wannan, bai halatta ba. Ba a dukan dabba sai in ya zama dole, kamar tana faɗa da wata dabba. An yi an yi araba za ta cuci wata sosai a dake ta. Don maslahar da ke cikin dukanta ta fi maslahar a ƙyale ta. Dai da an ƙyale ta kila wata na iya jiwa wata ciwo cikin dabbobin. To nan sai a dake ta. Ko kuma za ta kai kanta makasa ba tare da ta farga ba. An yi mata tsawa ba ta ji ba, ko za a kai kanta ta je ta hasaran ta lalata abincin gona. Tana kiwo cikin burtali sai ta ƙetare za ta shiga gona, sai aka bi ta dan a dake ta ta dawo. Kaga wannan saboda wata maslaha ce rajiha. Amma waɗansu kawai so suke dabbobin su yi sauri su yi ta dukan su sama da kima. Ba ma waɗanda suka fi illa irin wanda za su yi amfani da ko wani ƙarfe ko wani dutse, ga ya sun hau jakin da wani itace su yi ta caka saka ga jini na fita.
Eh.
Wani ciwo masu ciwo.
Malam, kamar
Ana yi wa dabba ƙaimi irin wannan bai halatta ba. Eh?
kamar wuta da ake musu.
Da gangan dan su riƙa taɓa ciwon mai riƙa sauri. Wannan zalunci kenan na ƙarshe.
Ga wuta da ake musu.
Malam, kamar wuta da ake musu kuma don wani ciwo ba.
In bincike ya nuna ita wutar tana magani idan an yi wannan, kuma zafin wutar shine mafi zama kaɗan sama da zafin cutar, to babu laifi. Dama ita kawar da cuta wani lokacin ai sai da wata cutar ƴar uwarta ake kawar da wata cuta.
Na'am.
Sai a kawar da babbar cuta ta hanyar yin amfani da mai ƙaramar cuta. To wannan babu laifi. Amma da sharaɗin bincike ya nuna wannan wutar tana yin amfani, tana yin magani, ba kawai zato ba ne ko tsammani. Sannan babu wata hanyar da za a ba magance cutar sai ita wutar. Da in ba haka ba za a yi mata azaba kenan da wuta. Zala kuma sai ya ce la ya'zu bin nar illa rabbun nar. Ba wanda ya kamata ya azaba da wuta sai ubangijin wuta din kansa.
Kuma malam, sai ga su nemi shaida da wutar da wai za su yi shaida.
Sai da duk dai mun gama ba dai ka ji wanda ya ce magani ne ko ba magani ba ne?
A ba maganin ba, shaida. Kawai sai su ɗana musu daɗi.
Wannan kuskure ne. In dai dabba za ta cutu wannan duk kuskure ne. Duk waɗannan ababen da za ku sa su cikin waɗannan hadisi.
Na'am.
Shi amfanin karatu ko da lokaci shine ba za a baka komai filla filla sau manzo Allah yana ba da dunkulallen ababai sai su zama ƙarƙashin su rassa masu yawa na iya shiga ƙarƙashin su. Duk abin ka gina shi akan mai tausayawa dabba, duk abin da zaka yi wanda zai shiga cikin ma'anar tausayawa dabba shi hadisan suke ne ka yi. Duk abin da zaka yi wanda zai shiga cikin ma'anar cutar da dabba shi hadisin ke haramtawa. Amma ɗaiɗaikun abubuwa ce sai mun iyakance su a nan za mu iya? Duk abin da za mu ambata ko huɗu ko biyar ko shida ko 10 muka ambata sai da mu ambace shi a matsayin mai misali, amma baya nufin wannan ne kaɗai ke shiga ƙarƙashin hadisi. Shi yasa shi ma a cikin babu ya ce war rifq bid dawa, tausaya wa dabba. To kaga kana da hanya sama da 100 ta tausaya wa dabba, iya wanda ka iya sai kai. Sannan abin da aka haramta cutar da dabba, kana da hanya sama da 100 ta cutar da dabba, kowace kuma haramun ce, sai in an sami maslaha rajiha kamar yadda na faɗa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallahu, wasu mutane sun ce waɗanda suka kashe jikokin Annabi, Sayyidina Hassan ko Sayyidina.
Da suka kashe jikan annabi, wai jikokin jikokin su ma ba za a gafarta musu. Wannan ƙarya ne, ya saba Qur'ani. Ya saba Qur'ani. Allah ce wala tazru wazratun wizra ukhra. Walid ibn al-Mughira yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa adawa da manzon Allah. Amma ga ɗansa Khalid ibn al-Walid kuma yana cikin zababbun sahabbai. Sai laifin mahaifinsa ya shafe shi? Ina ba da mu. Laifin mahaifi, laifin wani baya shafar wani. To ballantana ce waɗannan 'yan shi'a ne suke irin wannan tatsuniya. 'Yan shi'a suke irin wannan tatsuniya, amma ba gaskiya ba ce wannan magana.
Assalamu alaikum. Malam, wajen haƙƙin dabba ɗin nan, wasu sukan yi wa kamar rago ko akuya, kamar su mishi wuya haka, su sai da yana yawo ko kuma ko zai yi ƙiba haka. Shi ma wannan za a iya ba su ko su iya.
To wallahi shi ma wannan ni dai ina da shakka akan halaccinsa. Dandaka da ake wa ɗan akuya ko rago, ko a ce za a fiɗe shi ko a yi masa dandaka. Akwai azabtarwa gaskiya. Duk abin da yake akwai azabtarwa ya kamata a nisance shi. Tunda babban dai abin da ake gina abin kamar da na faɗa tun ɗazu tausayawa, kuma za mu ga hadisan abin da suke nuna wa da akwai wahalarwa. Kuma manzo Allah ce afala tattaqillaha, afala tattaqillaha fi hadhihi al-bahima allati mallakaka Allahu iyyaha. Yace domin dabbar raƙumin naka ya kawo mun rako, ya kawo mun kukan cewa tuji'uhu wa tud'ibuhu, kana yi wata da shi kuma kana wahalar da shi. Kaga cikin wani ba ko wahalarwa, cikin dandaka ko wahalarwa sosai da sosai. Ga dabba kamar za ta zare ranta dan wahala. To sai mu takaita akan haka sai in Allah ya kai mu.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أقيموا وأعتدلوا يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.